Sadakar Yalla kashi na uku. A kowane hali a kuma kowane yanayi ina roƙon Allah ya kiyaye ka daga sharrin shaiɗan da faɗawa halakarsa. Tsayawa yana juyowa da hankalinsa sosai a kanta, tabbas ya fahimci inda maganar nata ya dosa, amma sai ya dake tamkar bai gane ba. Jin shirin nata ya sa shi cewa, "Amin amin matan, amma me ya kawo wannan maganar da tsakar yammaci haka?" Ya yi magana irin na yagaggun alhazan bariki. Murmushi Hajiya Aini ta yi, don komai da zai yi sai dai ta kalle su haɗi da kawai. "Ba komai Alhaji, wai dai addu'a ce don rayuwarmu a yau ya zama abin da ya zama. Fata na dai a kullum mu kasance masu gudun duniya, muna rinka tunawa da kiyama, dan idan mun lalata 'ya'yan wasu ka tuna kai ma ka haifa, kuma abin da kai za a yi mana za a yi manaka. Idan baka haifa ba 'yan uwanka sun haifa maka." Ke da Allah ya isa haka nan, wannan wani irin shashancin magana ce, 'yar da na haifa kike ma wannan fatan tsiya Ainu? Kallonsa ta ido cikin ido kamun ta wadaidaita kanta ƙasa tana girgiza kai tare da faɗin, "Ba haka ba ne ba, ai gaskiya ce dama kuma ita tana da ɗaci. Na ga ba mu da ya ko ɗa a duniya a yanzu. Kawai dai ya isa Ainu, ba na son irin wannan maganganun, yana tada min da hankali da kuma ɓata min rai, don haka ki daina shi in dai ina wurin. Har kin cire rai ga zina tana raye kenan, har kin cire rai ga Ziya tana raye kenan. Dama na daɗe da fahimtar kin sa ma wa kanki 'yata ta mutu, to ko da zan shekara 100 ko 50 ba zan cire wa raina cewar babu Ziya a rayuwa ba, tana nan kuma za ta dawo gare mu insha Allah." Yana gama maganan ya juya ransa ɓace don har ya manta da haɗuwarsa da 'yan iskan matan da suka saba shigewa alhazai saboda son abin duniya. Raka shi ta yi da ido wanda kawai sai zuciyarta ya karaya. Tsugunnawa ta yi ƙasan kafet tana fashewa da wani irin kuka. Lokaci ɗaya kewar ɗiyar nasu ya dawo mata sabo fil, tamkar yau ne komai ya faru na baƙin ciki a gare su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da kowa na gidan mai unguwa yake faɗi kenan. Masu kuka na yi, masu bamawa baba mai unguwa na yi. Baba, kawa girman Allah ka yi haƙuri, wannan abu bai yi ba. Da tsufanku a ce ka saki inna, dukkan ku babu ɗan ƙasar shekaru 70. Kawai sai suka fita, kawai sai su ta fashe da kuka wacce take suruka wurin mai unguwa. Shi ko mai unguwa babu nadama a faɗi yake, "Ni na sake ta, ina buƙatar mata mai jini a jika, don haka aure zan yi, Sadakar Yalla zan aura, ga su nan a hanyar unguwar Gwado, sai wanda ka zaɓa har da 'yar 17." Sadakar Yalla suka maimaita cike da tashin hankali, wanda bai ba su amsa ba sai cewa a yau a kwashe mun komai na ɗakin nan, don a satin nan zan auro Balaraba. Yana faɗin haka ya juya yana gyara malin malin ɗinsa tare da ficewa daga gidan. Suwai ne ta sa haɓar zaninta tana goge hawayen da ke zubo mata tare da kallon sasan ƙanin baba mai unguwa wato Malam Rabi'u. Su dai haka nan Allah ya yi su ruwan jaraba, har tsufa ba su da dama. Gwamma Malam Rabi'u bai kai tsufan mai unguwa ba, amma a haka yake da matarsa, kullum baya gajiya da kwanciya da su, ba rana ba dare. A haka 'ya'yansu suka girma suka gansu, sai dai su su ji masu kunya ba dai su su ji ma kansu ba, saboda jaraba irin na Malam Rabi'u. Idan yana saduwa da ɗaya daga matan nasa, dama su biyu ne, ɗaya tana ƙofa ne tana gadi, yana gamawa da ta ciki sai ta fito ita ma ta kama gadi na wajen ta shiga. A haka sai su wuni jungum suna abu ɗaya. Idan kuwa dare yayi sai su kai salatu. A dare kuwa duka gado ɗaya yake saka matan, yayi da wannan ya da waccan. Abun bayi da kyau, amma shi jaraban sa ta yi masa yawa. Da yawa masu sauraron littafin Sadakar Yalla za su ga labarin kamar irin fiction story ne, but it's not. Wallahi abin nan is really ya faru, kuma presently yana kan faruwa na wannan gida haka na Sadakar Yalla. Kar ku karanta, kar ku saurara ku ce is just a fictional, ba haka ba ne. Na yi ne don da yawa mazaje su wa'azantu, don na san mabiyana da mata da maza 'yan mata. Suwai ne ta leƙo sasanta na ganin Binta, inda dama ta san bai wuce ita za ta gani ko Dudu ɗayan suna gadin ɗaya ba. Da kai shi ne da haushi ya kama Suwai, cikin wani irin murya ta ce, "Hala Binta, ba ku ji me ke faruwa a gidan nan ba ne?" Cikin borin kunya Binta ta ce, "Ban ji ba, me ke faruwa?" Taɓa baki Suwai tana cewa, "To ki sanar mawa Malam Rabi'u mai unguwa ya saki mama saki uku yanzun nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Binta ta hau nanatawa tana sallallami, wanda Suwaiba ta tsaya jin na bakinta ba. Ta fice daga sasan cike da tashin hankali. Dan na kai Binta tai tana shiga ɗakin barcin Malam Rabi'u, wanda gani ta ya tale
Kafafun Dudu yana zuba mata gotso, abin har mamaki yake bani. Kamar ba babban mutum ba. Nishi Dudu take yi na wahala, ta haɗa gumi sharɓan. Faɗi take, Malam Rabi'u ya isa a Malam gaba ɗaya ya gama ficewa a hayyacinsa saboda fitina da jaraba. Hajiya babbansa kaɗai ya kalla zaka ruga da gudu baka tsaya ba saboda tsoro. Suna tana cikin durin Dudu ne. Sunan tana cikin durin Dudu ne, amma ruwan da ke fita har waje shatsir kamar an buɗe famfo. Wayyo Binta, zo ki amshe ni. Dudu ke magana a labaice ganin Binta ta shigo. Kamin Binta ta yi wata magana Rabi'u ya jawo ta yana danna ta a katifansa, don ko gado babu a ɗakin, ga talauci ga jaraba. Cikin sauri Binta ke faɗin, Malam Rabi'u, ana son ganin ka a tsakar gida, mai unguwa ya saki mama. Kafin ta ƙara tuni ya ɓalle zaninta yana kai hannu tare da watsa yatsunsa biyar daga cikin durin ta. Tsoro ne ya kama ni ganin duk girman hannunsa sun shirya wurin a tare kamar wanda jariri zai fito yanzu nan, ko tsaban sukuwa ne na Malam Rabi'u. Wani irin caccakar durin ta yake yi tare da sosa wurin da ƙarfi, ji yake kurkur kamar zai tsiyaye fatan wurin. Da sauri Dudu ta fice tana barin Binta da Malam Rabi'u, dan zani a bakin ƙofa ta ɗaura. Jin yadda yake yi kamar maye ya samu kurwa yana lasar ciki bayan ya gama ba na sukuni ba, tamkar irin a samu fatar jikin mai ƙazuwa yadda ake masa susan ba na sukuni ba, haka yayi ta mata. Sai da yayi dan isarsa sannan ya fara lasar ciki yana tsotsa haƙoransa ma wasu sun fice. Wahala ne yasa Binta faɗin, Malam Rabi'u, ka je kai sulhu. Shi kuwa faɗi yake, za su fahimce mu ai, muna raya sunna ne. Kaɗan kenan daga masifar jarabar da ke wannan gida. Dudu ne ta yi saurin ficewa tana tafiya a kwale zuwa farfajiyar gidan, don idan ka ganta ka san ta wahala na shekaru a wurin ɗa namiji tun da ƙurciya. Ta wani bankare ta tare, duwawukanta sun murguɗe gefe sun kuma yi sama kamar agwagwa. Kai abin sai ka tausaya musu har sun zama a haka, don tafiyarsu yanayin kususuwan kwankwason su sun jirkita wanda ba za su dawo daidai ba sai kuma a rami mutuwa. Hattara mata, ina matan nan daga aure ku sakar wa miji jiki yanzu ya ta sukuwa yana wangale ku kai a dole maji daɗin sex daɗi. To hattara wallahi idan ya jirkita ki ke ya fi na su Dudu muni, don su da ƙurciya sun ci tuwon dawa, ke me kika ci? Indomi da taliya. Wasu ma zaune suke kusan biyar a titi a wulaƙance a yaƙune, fata a tattare na wahala, sai tsantsan shahara a zuciyarsu. Miƙewa Balaraba ta tana gyara mayafinta, cikin harshen Hausa take faɗin, bari na samo rushi wurin mai shayi. Ke Balaraba, mai zaki da rushi da wannan sanyin safiyar? Cewar Rabi tana kallon Balaraba tare da mata kallon tuhuma. Aikin san me zan yi da shi sarai ko gulma ne? Ta yi magana tana wucewa fu tare da nufar mai shayi da ke can tsallaken su. Allah sarki bayan Allah, abin da Rabi ta ce kenan, don tare suke da Balaraba, sai dai ita sadakar yalla take da bararta, akasin Balaraba da ke maita a sakaye, babu wanda ya sani sai su yasu yasu yan uwanta. Tana sadaka yalla daga haka kai namiji da kaga sadaka yalla to ko ta ce karuwa ka ce mu je kun yi masha'aninku ka kakule ta kai lizin ka ji daɗi, to ka sani daga lokacin da kuka rabu ka yi bankwana da duk wani jin daɗi, sai ta kai ka ta bari, don da yawa mayu ne sai ɗaiɗai. A haka ta ci mutane ta kashe har lahira babu iyaka. Yanzu ma ta tafi samo rushi ne da za ta yi gashin kurwa ta lasa har ta cinye duk. Suna nan zaune Balaraba ta nufi wurin mai shayin, wanda abinka ga wasu Hausawanmu 'yan iska sun bar na gida da kuka amma sun taho wurin mai shayi ana masu shayi su sha kakkaura, sun bar mata a gida da fatsamin 'ya'ya. Duk wannan ma bai ishe su ba sai sun bi sadakar yalla da titi wanda ba su da farashi ko kaɗan. Ka bar daidai ka koma na haramun wanda zaka ci wutan Ubangiji. Tun isowar Balaraba idan Rabo mijin Hausi ya sauka a kanta, sai wani shafa taliyar sai yake yi, dan irin mazan nan ne masu aske suman kansu sol sol sol. A Balarabiya ke ce? Fuska babu yabo babu fallasa, dan ba Hausan take ganewa sosai ba, tace eh. Bakin shi ya yashe fatsamin haƙoransa da suka yi gantso gaba kuma a ware suka bayyana, ga su a ware abun ba sha'awa duka suka bayyana. Cewa yake aiku kyan ba shi da shi.
Kyan ku ba shi da bambanci da na Larabawa. Kin ga ai yayi daidai da nace Balarabiya, ku ji jahilci. Murmushi Balaraba ta tana bin tumbinsa da kallo da yayi gabarin, tana kallon yadda mamansa da bargonsa ke zagaye jini. Tuni ta fara tandar harshe tana addu'a a zuciyarta, Allah ya sa rabo ya taya ta. Balaraba, yanzu sai ina? Gashi ina son mu keɓe. Murmushi tai tana ware idanunta a kansa wanda gashin idon suka yi masu rumfa. Gashi gaushi na zo na samu a nan, amma bari na samu yanzu zan taho. To ina buƙatar ki, Balaraba. Murmushi Balaraba tai tana ba mawa mai shayi kwanan yana zuba mata gaushin. Jiki na rawa ta koma can gefen bakin hanyar da suke zama. Bayan wani langa-langa ta nufa tana fara sana'ar soya kurwan mazan da ta kama masu neman mata tun kana yi da 'yan tari sadakar yalla har a haɗu da mayya. Ɓangaren Abdulahad kuwa manyan ƙasar Najeriya ne suka ɗauki hayar su zuwa cikin garuruwa da inda duk wasu miyagu suka addabi al'umma. Sai da aka yi rubutun shi tamkar map, sai da aka zana komai a inda za su nufa, har da wannan dajin kidandan masu kidnappers kam da sauran 'yan fashi. Tun da suka ji labarin abin da shugabannin Najeriya suka yi na ɗauko sojojin haya akan yakar su, kuma wasunsu da yawa sun san su waye su Abdulahad, don su sun fi ƙarfin soja. Su ne sojojin nan masu jan hula wanda ake kira da sojan sojoji. Idan soja ya ido biyu da su gudu suke, in kuwa sojojinmu sun kai 100 zaka ga suna darewa, ba sa yarda su yi ido biyu da su. Su dama irin wa'annan army police ba a fitowa da irin su sai irin ƙasa na cikin matsanancin tashin hankali, dan su ba a ganin su sai a irin wannan lokacin, ko idan an ci ƙasa da yaƙi shine ake sakin su kamar damusa. A lokacin da aka ji labarin guduwar Abdulahad da abokanansa biyu Najeriya tsorata ta, don manya da gudu sun bar Najeriya. A cewansu ba za a ƙara shekara ba Najeriya za ta wayi gari babu kowa, tunda har sojan sojoji ya gudu saboda fitinan Boko Haram. Tun yanzu sun dawo korar kidnappers don sun fi ƙarfin su yi yaƙi da su. Idan suka ce yaƙi za su yi da su, to tabbas ba za su yi sati ba za su fatattaki duk wani ɓarayin Fulani da kuma ɓarayin mutane na nan gidan Najeriya. Alhamdulillah, tunda kidnappers suka ji labarin saukar army police sun ji an ce an watsa su a daji, wannan yasa suka fara hijira suna guduwa daga duk wani dajin da suke, don sun san army police idan suka kama ka kisa ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Abun kuma da ya ba su tsoro na biyu shine rantsuwa da suka yi na ganin bayan duk wasu 'yan ta'adda, za kuma su tsaya ko da za su rasa rayukansu. Kuɗaɗe shugabannin Najeriya suka ba kowannensu billions wanda za su bar ma iyalansu, don shi soja irin wa'annan ba su san zafin kuɗi ba, komai nasu na matansu ne da iyaye. Haka kowa ya yi sallama da iyayen shi da yan uwa cike da kewarsu. Za su dawo wata Allah kuma za su dawo wata Allah kuma ba za su dawo ba. Rugar Kidandan. Kallon baban nata Shatu ke yi tare da sauraron ta, tana sa hannu tare da amsar ƙwaryar yadda babu komai cikinta. Ki yi sauri ki samo musu ganyen sarki, in sun sha za su samu sauƙi zogin raunukan jikinsu. Baba ke magana yayin da Shatu ke faɗin to baba. Juyawa ta tana barin bukkan nasu wanda idan ka fito fili zaka gani ta dajin Allah babu kowa sai tsirarrun bukkan Fulani. Tafiya take mai nisan zango wanda tun tana hango bukkan su da tsirarrun Fulanin har ta daina. A haka ta nitsa cikin daji kan ta tsaye babu tsoro don sun riga sun saba da wannan rayuwar. Haka take tsallake mugayen dabbobi a hankali tana ƙara nitsa cikin daji. Wani zanzaro ta zo mai duhun gaske, bishiyoyi ƙasa-ƙasa sun yi rumfa sun ƙara rana, san baya hasko wurin kamar ba rana ba. Yanda kasan dare haka wannan wuri yake cike da jarumta irin nata mace mai kamar maza. Yarinya yar shekara 16 ta kai hannu tana buɗe hanya tana kutsawa ta cikin bishiyoyin da macizai ganin su ba komai ba ne a wurin. Wata bishiya ta kai hannunta tana tsinkar ganyenta tare da zubawa cikin ƙwaryar nata, sai da ta ɗan ɗiba da yawa kamin ta yi gaba zuwa wani bishiyar. Hayaƙi ne ta yayo inda take da hasken zafin ciyayi da alamu da mutane a kusa da ita. Dukawa ta tana ɗaukar ƙwaryarta babu tsoro tare da ɗaukar wani sanda ta irin bugayen Fulanin nan wanda suna buga maka ita sai gawa, don ko shurawa ba za ka yi ba. Sosai suke mamakin ganin mutum a irin wannan daji, ba ma wai namiji ba mace. Tunda ta yanko wannan bakin dajin tana tsintar ganyenta duk suna kallon ta. Suna zaune sun kama wata dabba da na kasa gane meye ita, sun bankare ta suna gasa namar ta koma ta kowa na yanka namar ta kowa na yanka yana ci. Yanda suke zaune sun maida wurin ɗakin uwarsu, ba ka ce wai sun san wata rayuwar jin daɗi ba. Dukkan su 'ya'yan gata ne gaba da baya. Son Sojan a jininsu take. Babu wanda ya motsa sai Nura ne ya kalli Abdul Ahad yana cewa, "Ahad, ka ga mace mai kaman kai kuwa?" Kallon ban gane ba ya watsa masa yana ci gaba da zukar sigarinsa. Murmushi Nura yana cewa, "Jarumtar mana, mace da jarumtar shigowa wannan bakin dajin, ai ita ma a mata jagaba ce." Wani irin murmushi Abdul ya wanda tun shigowarsu dajin bai yi ba, kamin ya miƙe yana cewa, "To bari mu gani anya jarumanci." Yana faɗin haka ya tashi cikin takunsa, wanda shi idan yana tafiya ba ka jin takunsa sai dai kamshinsa. Ita ko ta sandarta ta ɗauka tana jirar da wa Allah zai haɗa ta ta buga masa, komai ya same shi bata damu ba. A tunaninta barayin ne kamar yadda suka saba damun su. Su dai kwana 2 sun ji shiru, babu barayin da masu satar mutanen. Ba su san dalili ba, don ba su san gwamnatin ta kawo musu sojojin haya ba, army police. Motsi ta ji a bayanta wanda ya sa ta saurin juyewa wayan babu kowa. Tsayawa dai tana tunanin ko dabbobin dajin ne, sai ta ji an ja mata gashin kanta da yake a tufke, nan take barbaza su har gadon bayanta. Sandar ta ɗaga tana juyowa a zafafe tare da kwaɗo ta ga kowaye. Kawai sai ta ji carab an riƙe sandar. Wani irin kallo take masa tare da bin gabansa da ido. Zufa ne ya fara tsiyayar mata na tsoro. Ba ta taba ganin mutum irin wannan ba. Idanunsa ya watsa mata da suke lulu a warwaje da kwa da kwa. Ta koma can kasansa, ko kafaɗansa bata kai ba duk da take doguwa. Faffaɗan ƙirjinsa ta kalla, tsoro ne ya dirar mata a zuciyarta, tana tantaman mutum ko aljan. Jikin Shattu Fulfulde ne ya sanyi na tsoro. Tsayawa ta yi ƙuri tana kallon sa kamin a hankali ta sauke sandar ta ƙasa. Shi ko ganin tsoro a idanunta ya sa shi ɗan sassauta fuska. Kallon tuhuma da rashin fahimta take masa, wannan ya sa shi kai tsaye mika mata hannun shi yana sawa cikin rigar shi, dan ba shigar soja a tare da shi, normal shiga ce ta ƙananun kaya. Wannan ya sa shi ta gaza fahimtar hakikanin shi ɗin waye, kuma take masa kallon ko yana ɗaya daga cikin ɓarayin shanunsu, don haka suke kiran kidnappers. Fiddo mata yayi da ID card nashi na soja wanda ta ga bugun hoton shi da kayan sojoji. Babu magana ta sa kanta tana shirin juyawa. Shi miskilanci, ita kuma duk da gwana ce ta surutu, shiru ta masa, don har a lokacin tsoro bai gama sakinta ba.